Dandalin Jarumai, dandalin jarumai, dandalin jarumai.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ni ne naku Abubakar Ibrahim Tijjani, wanda kuka fi sani da Selfie Stick, da kanan shahararriyar tashar mu mai suna Asra 24 TV, kuma duk a cikin shirin Dandalin Jarumai, murya mai karsashi tare da nutsuwa. Yau ma mun zo muku da babban baƙonmu, za ku ji daga gare shi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya masoya, muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ne naku kaman kullum da kuka saba ji, Ibrahim Umar, wanda nake biyarin a waƙoƙina da Khalil Umar.
Khalil Umar, barka da warhaka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa. Khalil Umar, ka fara waƙa tun yaushe?
Eh, na fara harkan waƙa ina ganin around tun 2020.
Ok, 2020 ka fara waƙa?
Na'am.
Gaskiya ne. Yanzu kuma ka yi bindiga.
Ah, haba.
Eh mana, ka yi bindiga, ake celebrities ne. Ka fara waƙa, wani irin ƙalubale ka fuskanta game da waƙa?
Eh to, kowace sana'a da mutum zai yi a rayuwarsa yana fuskantar ƙalubale kala-kala.
Eh, amma shi naka ƙalubalen ya ka fuskance shi?
Eh to, gaskiya zan iya cewa ni ƙalubalen da na fi fuskanta a waƙa, idan na da alaƙanta da sauran yadda na ji mawaƙa suna faɗa, nawa bai taka kara a karya ba.
Ok, naka. To ai ya nakan yake?
To.
Baka fuskanta ba ko ka fuskanta?
Na fuskanta gaskiya.
To wani iri ne?
To, fuskantan ƙalubalen da na fi fuskanta wanda yake so tari za ka iya zuwa ka yi aikin ma, ka gama aikin complete.
Eh, kana zuwa studio.
Kana zuwa studio sai a ce maka ai kwamfuta ta samu matsala, aikin ma ya ƙone, sai abin nan.
Amma wannan Kan tawaye kenan.
An yi wa wannan gaskiya.
Kuma ka biya kuɗin studio?
Ka biya, za ka biya kuɗi ai, amma sai a zo a ce ka ai aikin an samu matsala, kwamfuta ta ci, za a je a yi formatting, za a yi waye.
Gaskiya ne.
To akwai wannan gaskiya.
Akwai wannan. Amma yanzu misali, yanda kake irin waƙoƙinka, ya irin waƙoƙin naka suke ma dai tukunna?
Eh to, waƙoƙin da na fi yi wanda aka fi sani na da su gaskiya, waƙoƙi kala biyu ne zuwa uku.
Eh, sun da Da wanne da wanne?
Na farko akwai waƙa ta soyayya da muke yi, wanda yake ma alhamdulillahi ta kawo alkhairai da yawa.
Soyayya. Ta To sai wanne?
Sannan nau'i ta biyu, na biyu kuma zan ƙara kallo shine nau'in waƙoƙin siyasa.
Waƙar siyasa, sai wacce?
Sai kuma waƙa ta irin mai gida haka da za ka yi ma.
Ta yabo?
A, ba ta yabo ba.
Ta maula dai.
A, ba ta maula ba.
A to, ta mai gida, ta maula mana. Kawai to me a ciki?
Eh to, waƙa ce da za ka yi wa mai gida za a tura maka a ce da Allah ina son za ka yi min waƙa akan ko ka yi ma waƙe ni da ni da iyali.
Kana waƙar maula, kana maula, shine kawai. Kana ji?
Na'am.
Waƙar maula yake. Ba wani abu ba ne, ni ma ina yi. Waƙar maula kake. Ba matsala.
Ai ka sai maula ne, wani su tari za a ɗan kallo masu saurari su ɗauki abin irin.
To kai dai ba kana samu ba?
To alhamdulillah.
To shine kawai. Kana yi ba matsala.
Alhamdulillah gaskiya.
Ai haka ake so.
Alhamdulillah.
Yanzu nan da kake waƙan nan, kawai in ka je gurin taro, gidan biki ko gurin taro haka, kawai kana waƙa ka ga fans suna ta bin waƙar ka, suna ga wance wance wance, ya kake ji a ranka?
Na'am. Gaskiya abin nan yana man daɗi sosai.
Sosai.
Sosai, ina jin daɗin wannan saboda haka yana nuna maka cewa kana yin wani abu wanda yake mutane suna jin daɗin sa.
Suna jin daɗin shi, gaskiya ne. Kuma za ka ci gaba da basu ne ko guduwa za ka yi?
A to, ai duk abin da kaga Allah ya baka, kaman kullum harkan waƙa da ake kallon ta baiwa ce.
Baiwa ce.
Kuma nasara ce, ba kowa Allah ke ba wannan ba gaskiya.
Gaskiya ne.
To duk abin da matakin da ka tsinci kanka a kai, to ka gode ma Allah, ka kuma roƙi liɗifi a kansa.
Gaskiya ne. To amma ya yanda kake fuska, yanda kake waƙa, ya mutane suka fahimce ka a ƴan uwa, abokanai ko kuma ƴan unguwa haka?
Eh to, shi mutum baka ko me za ka yi ma ɗan adam baka iya masa ɗari bisa ɗari ba.
Eh, ba za mai ba.
So da ubangijin da halicce mu ma ba ma iya yin abu mu sai ɗari bisa ɗari.
Irin wannan abun.
Yawwa, shi ɗan adam, kowane ɗan adam akwai yanda yake kallon rayuwa.
Amma ya ai amsan nake so in samu. Ya suka ɗauke ka?
Eh to.
Sun ɗauke ka ɓata gari ne, ko sun ɗauke ka mai aika saƙo, ko sun ɗauke ka a nagari?
Eh to, yawanci Ana ɗaukan wanda ya shiga harkan waƙa kaman mutum ne wanda ake kallon sa mutumin banza ne.
Kuma kai ga ka ya sai ne ya ustaz, ga shi hular ka ga A wani carbi na gani a aljihun kama da da ka sa aljihu.
Wanda Eh to.
Ya sai
Eh to, kafin na fara harkan waƙa gaskiya ban ma taɓa tunanin zan yi ba.
Za ka yi ba. Amma kuma ya kake kallon mawaƙa kafin ka fara?
Kafin na fara, ina musu kyakkyawan fata.
Eh, dama za ka so tun da kai ma yanzu kana tsamo tsamo za ka faɗa.
Saboda A ni normally rayuwata bana ma mutum mummunan zato.
Kawai in mutum ya zaɓa abu ya ga ya Allah ya bada
Kawai ni nakan ga duk abin da kaga mutum Allah ya bashi baiwa a wannan, kawai to akwai dalilin da yasa Allah ya shi. To duk mutumin, duk condition da kaga mutum ya samu kansa, to akwai dalilin da Allah ya sa. Sai dai mutum ya amfani da wannan kuma wajen sauya abin ya koma wata kala daban.
Eh, wajen soya Amma iya waƙa kake ko kuma akwai wani abu da kake daban da yake kawo ma kuɗi?
Ina da sana'a.
Ok, kana me sana'ar?
Ni sana'a da kai ni injiniya ne.
Ok, injiniya ne.
Kuma na biyu ni ɗan kasuwa ne gaskiya.
Injiniya wani iri kuma?
Eh, ni yanzu in ka kawo In ka kawo yanzu injin ku da zai samu matsala.
Injiniya mai in na kawo.
Cikin ƙanƙanin lokaci na san matsalar. Ina zuwa yanayin mu yanzu zai inji zai mutu ma. Yanayin mutuwansa ina ji na san me matsalar da ya sa ya mutu.
A hakan?
A haka.
Kai bakanike ne?
Alhamdulillah.
Bakanike me baki ba da Haka?
Ai ina Ina proud da sana'ata.
Ka ganka kuma kai ka ce irin
Eh to, wannan kuma ai duka wanda ka gan shi na yawo daka daka, wannan na daga cikin yanayin mutum.
Ok ne. Ok, kai dai in ka gama sana'an ka za ka yi kayan ka kwalliya ka fito.
A to yanzu alhamdulillah ka kalle ni yanzu aka ce in ba da na faɗa ba ka ce
Ni ban ban yanzu ma ban amma dai na yadda da dai ban gama yadda ba, amma na yadda.
Yawa, ni wannan abu ne kuma daban.
Gaskiya ne.
Yawa.
To amma yanzu akwai wata waƙa da zamu ji da sabuwa da kake tunanin zaka mana ko album ne?
Eh to, yawanci gaskiya masoya suna ta maganan ya kamata kai mana album, ya kamata kai album kuma da bidiyoyi ma. So tare na samun kiraye kiraye a ce to ai kai ya kamata a ce ka yi bidiyon waƙan ka ko kuma ka zo ka yi mana album da ya kasance.
Irin wannan abu.
To ina processing yin wannan ɗin amma ba a kai ga yin wannan.
Ba a kai ga yin yanzu dai a saurari waƙa da zaka saki nan gaba.
Gaskiya dai akwai.
Ko sai an Akwai, ba ɗaya bace ba kenan.
Akwai waƙoƙi. A ba ɗaya bace gaskiya.
Gaskiya ne.
Suna nan.
To dan ba mu kaɗan daga cikin su mu ji.
Insha maka Allah.
Eh, to ɗan rera mana ɗaya daga ciki mu ji.
Yanzu akwai wacce nake shirin sakinta yanzu.
Eh, ai raira mana za ka Mana.
nan kusa. Ok, zan rera maku ita. To akwai gani dab da ke a bar ƙauna, karki bar ni can baya, ki kula da soyayya ta, karki sani in kuka.
Kada Allah tsaya, kar ka ƙarasa waƙan nan sai ka sa budurwata ta ce ni a ba. Amma dai ka ban mu waƙan nan, ni ma na baki, kin ji babe? Na bar miki waƙan nan.
To shi ke A gaskiya sai ka kawo wani abu.
Shikenan.
A ta sana'a ce.
Na baka. Kun ga na bashi abin da na bashi.
A to to masha Allah, to na gode tunda a yi abu ma ka yaba shi ma wannan tukuici ne, gaskiya ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Yanzu to wani sako zaka ba da masoyanka a gurguje?
Eh to, masoyana kullum su ne abin alfahari na a koyaushe. Tunda ba wani baza da rawa da nakan iya takawa sai da su.
Sai da su, gaskiya ne.
Saboda haka kullum ina masu fatan alkhairi kuma ina godiya da irin ƙauna da soyayya da suke nuna min.
Gaskiya ne. To masu tasowa, starting point, wayanda ba su fara waƙa ba ko upcoming artist masu tasowa.
Na'am.
Wane shawara za ka ba su akan wannan harka da ake yi?
Eh to, shawaran da zan iya ba wa waɗanda za su zo taso nan ko suke tasowa, kowane abu da mutum zai yi, na farko ya tsarkake niyyarsa. Na biyu ya zama mutum ya yi bakin ƙoƙarinsa ya haɗa da haƙuri.
Gaskiya ne.
Yawaita addu'o'i, ka neman lullufi akan abin da kake yi.
Gaskiya ne. So mun gode sosai, Allah ya saka.
Masha Allah.
Gaskiya ne. Kana waƙa sosai fa. Na wannan waƙa yana gaya ma. Ta mun sosai.
To ina godiya sosai da sosai.
Eh, so jama'a, kamar yadda kuka sani muna cikin shirin Dandalin Jarumai tare da baƙonmu Khalil mai waƙa.
Na'am.
Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Dandalin Jarumai. Murya mai nutsuwa da godiya gare ku masoyanmu. Kar ku manta kuna tare da ni Abubakar Ibrahim Tijjani wanda kuka fi sani da Selfie Stick daga Asra 24 gaskiyar zance. Mun gode.
Ga dandalin jarumai, dandalin